Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. To idan masu sauraro za su iya tunawa, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. Idan masu sauraro za su iya tunawa, mun tsaya ne a inda Sumayya ta shiga gidan Maman Nana domin 'yan jere sun cika gidanta suna habaice-habaice da faɗe-faɗen maganganu. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ba su ankara ba suka ji ana ƙwala kiran sallar la'asar, nan suka tashi suka yi. Maman Nana ta dube ta ta ce, "Ba za ki koma gida ki yi girki wa yayi Muktar ba ne?" "Ina son in koma, Maman Nana, amma ina zaton har yau ba su tafi ba. Bari na kira ya Muktar ɗin na ji mai zai ce." Ko da ta kira shi cewa ya ta yi zamanta kawai, idan ya dawo ɗin ya kira ta ta dawo. A nan ta yi zaman suka ci gaba da hirar har Nana suka dawo daga Islamiyya. Sai ƙarfe 6 kiran Muktar ya shigo wayarta, ta yi wa Maman Nana sallama ta wuce gida. Kaca-kaca ta tarar da gidan tun daga ƙofar gidan tamkar bata taɓa shara ba. Kwalaye da ledojin abubuwan da suka jera ko ina a cikin gidan duk sun zuzzubar da su. Ga kwanukan abinci nan nata har da sabbi da bata taɓa amfani da su ba. Da alama ma girki suka yi saboda kicin ɗin na buɗe, za su jera wa amarya nata kayan a ciki. Muktar na tsaye a tsakar gidan riƙe da ƙugu cikin ɓacin rai, da alama ransa ya ɓaci da irin abin da suka yi. Ga abincin da suka dafa ɗin ma ba su iya cinyewa ba, sun kuma lalata bare a bawa wani. Zai soma sababi ta shige jikinsa ta soma lallaɓa shi, sai da ta sauke masa temfa ɗinsa sannan ya taya ta suka fara kintsa gidan fes. Kafin su kammala an yi kiran sallar magriba, ruwan wanka ta ɗora musu sannan suka yi alwala suka yi sallah. Bayan sun idar ta juya musu ruwan suka yi wankan tare. Ta shirya tsaf ta yi kwalliya cikin ƙananun kaya za ta ɗora musu girki, ya ce ta bar shi kawai, ya zura jallabiyarsa ya fita. Cikin minti 20 ya dawo da ledoji a hannunsa ya ajiye kan kujerar yana cewa, "Ɗauko faranti ki juye mana wannan ki haɗo da cups, hala ma yau duka baki ci abinci ba." Murmushi ta yi sanda take fita daga falon tana cewa, "Na ci mana ya Muktar a gidan Maman Nana." Ta dawo ɗauke da plate ɗin ta juye abin da ke cikin ledar. Tsire ne da zafinsa sai zuba ƙamshi yake, sai rabin gasasshiyar kaza. Ta buɗe ɗayan ledar, lemon roba ne na Fanta, sai Maltina wadda ta san ta Muktar ɗin ce tunda ita bata dame ta ba. A natse suke ci suna hirar su jifa-jifa kamar babu wani abu da ke damun su. Suna tsaka da ci wayarsa ta ɗauki ƙara. Sumayya ta miƙe ta isa inda take caji ta ciro masa, kana ta zo ta miƙa masa. Baƙuwar lamba ce kamar ba zai ɗaga ba, amma yadda kiran ke ta nacin shigowa ya sanya shi ɗagawa ya kara a kunnensa. Sallama ya yi maimakon ya amsa hello da ake faman cewa, ya yi jim yana jiran amsa sallamar tukun. Fahimtar da abin da yake nufi da aka yi sanya aka amsa sallamar. "Da wa nake magana?" Cikin karyar da murya aka ce, "Muktar, baka gane ni ba? Fa'iza ce fa." "Fa'iza? Wace Fa'iza?" Wani murmushi aka mai fidda sauti cikin siga ta nufin jan hankali. "Fa'iza amaryarka mana." Haɗe rai yayi, kana cikin dakiya ya ce, "Ok, ya aka yi?" Sake marairaice murya ta yi, "Haba mana Muktar, ai ko gaisawa ka bari mu yi tukunna ko?" Yayi kyau, ina gajiya? Ga ta nan muna fama da ita. Mun fara shiga sabgogin biki amma Muktar ko mararin sake zuwa gona ba kai ba. "Haba, wannan ne dalilin da yasa kika kira ni?" Kai ta girgiza kamar tana gabansa. Cikin jin haushin yadda yake amsa mata da ƙyar kamar wanda aka tilastawa. "A'a, ba shi ba ne. Faɗi uzurinki kai tsaye." Gyara zama ta yi sannan cikin salo da kisisina ta fara magana. "An ce ɗaki falle ɗaya ka bani. Haba Muktar, ya za ka bani ɗaki falle ɗaya sannan ka ba wa uwar gidanka ciki da falo alhalin ni ce amarya, ni na fi cancantar ciki da falo." Tana direwa ya ɗora. "Ko? A wanne hadisin?" Fara ƙuluwa ta yi amma ta dake. "Haka na ga ya dace ai." "To ai babu damuwa, sai ki gayan nawa muka haɗa muka gina gidan sai na fidda miki haƙƙinki," ya faɗa cikin jin haushi da sigar gatse. Da sauri ta yi saurin cewa, "Don kada kwaɓar ta yi ruwa ne. Allah ya baka haƙuri, ba nufina kenan ba." Ta yi saurin katse wayar. Cilla wayar ya yi gefe yana jan tsaki kana ya tsame hannun shi daga tsiren ya wuce ɗaki. Ita ma kasa ci gaba da ci ta yi, saboda haka ta tsame nata hannun ta faɗa wanka ta gyara jikinta ta sanya kayan bacci sannan ta lulluɓe farantin tsiren ta bi shi da shi Cikin kwantar da murya da tausasa harshe ta sanya shi suka cinye tare. Ranar Alhamis ta siyi relaxer, nan salon ɗin da ke bayan layinsu ta shiga aka wanke mata kanta, aka busar mata cikin dryer. Da yake tana da gashi babu laifi, sai ya sake yin kyau, ya kwanto sosai. Daga nan bata shiga gida ba, gidan Maman Nana ta shiga, wadda ta kwaɓa su madara, ruwan kankana, ƙwai, su dilka da kurkur tana jiran dawowarta. Ita ta gyare mata jikinta fes, zuwa la'asar ta fito shar, fatarta ta sake wani kyau da haske. Tsokanarta sosai Muktar ya dinga yi yana mata waƙa. Uwar gidana amaryata, amanata ki damƙe ta, amanata ki damƙe ta, waƙar Mai Habibi Muhammad. Dariyar ita ma ta dinga yi. Ranar Juma'a aka zo aka mata lalle ja da baƙi. Ta aika Halima da Zainab suka karɓo mata ɗinkinta da ta ba da kala takwas cikin kayanta. Duka sai da ta gwada babu wanda bai mata kyau ba. A nan su Halima suka kwanar mata da Anti Dije ƙanwar mamanta saboda washegari Asabar za ta yi wuni saboda ranar suka ce za su zo kawo amarya. Wuni ta yi babu laifi ta ɗan tara jama'a sosai, mutanen unguwarsu suka yi mata kara sun shishigo, maƙotanta na kusa da gidan ne suka zauna mata suna jira a kawo amarya su karɓe ta. Ana gab da sallar magariba ta shiga ta yi wanka ta sauya wasu kayan cikin kayanta, shadda ce ja wadda aka yi wa baƙin stonework. Kwalliya ta yi mai kyau da tsari sosai, ta yi kyau, sai dai komai da take yi cikin sanyin jiki take yin sa, haka kanta take fama da fargaba da faɗuwar gaba. Anti Dije na ta azazzala ta kan ta shirya kada 'yan kawo amarya su iso bata gama shiryawa ba. Ta ɗauki turare ta feshe jikinta, sannan ta nemi baƙin mayafinta mai kyau da kwalliyar duwatsu ta yafa ta dawo falo. Tun magariba suke zuba idon ganin amarya har ƙarfe 8 na dare babu ita babu alamarta. Hakan ya sanya maƙotan suka fara tafiya da ɗaiɗai da ɗaiɗai saboda dawowar mazajensu. Wasunsu kuma sun bar yara a gida. Har 9 shiru, hakan ne ya sa 'yan uwanta suka fara mata sallama su ma saboda tafiya nasu gidajen. Babu wanda za a bar mata saboda Anti Dije ta ce hakan bai yi tsari ba, sai ta ji zuciyarta ta raurawa, ƙwalla ta cika mata ido, bata san ya za ta yi ba.